Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya tattauna da takwaransa na ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ta wayan tarho akan shirya dawo da aikin fitar da hatsi ta tekun Bahar Aswad. Zelensky ya kira buɗe hanyar fitar da hatsin da batu mai muhimmanci. Sakamakon ayyukan Rasha, duniya na gab da fadawa cikin wata matsalar abinci. Jumlar mutane miliyan 400 a ƙasashe da dama Afirka da Asiya na kan haɗarin fadawa cikin yunwa. Ta hanyar yin aiki tare za mu iya kawar da matsalar abincin ta duniya, in ji shi. Shugabar kula da harkokin siyasa a Majalisar Ɗinkin Duniya Rosemary DiCarlo ta jaddada kalaman nasa da safiyar jiya Juma'a a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniyar. Ta ce hare-haren da Rasha ke kaiwa a tashar jirgin ruwa a Ukraine a tekun Bahar Aswad ka iya samun mummunan tasiri a kan samar da abinci a duniya, musamman ƙasashe masu tasowa. A jiya Juma'a ƙungiyar likitoci ta jin kai ta ƙasa da ƙasa Doctors Without Borders a Sudan ta yi kashedi cewa tana yiwuwa ta kawo ƙarshen aikinta a wani asibiti a Khartoum, babban birnin ƙasar, bayan da aka ci zarafin ma'aikatanta 18 yayin da ake ci gaba da gwamza faɗa a ƙasar. Ƙungiyar likitocin jin kan da ake kira MSF a taƙaice da harshen Faransanci ta ce rukunin ma'aikatanta da za su kai kayan jinya a wani asibitin Turkiyya da ke kudancin Khartoum a ranar Alhamis sun haɗu da cin zarafin wasu 'yan bindiga da ba a gano ko su wane ne, inda suka lankaɗa musu duka, a cewar ƙungiyar likitocin ta jin kai a wata sanarwa. 'Yan bindigan sun yi barazanan kashe direban MSF kafin daga bisani suka sake shi kuma suka tafi da motarsa. Manajan ayyukan gaggawa na MSF a Sudan Christopher Gani, da ya tattauna da Muryar Amurka a jiya Juma'a, ya yi Allah wadai da harin kuma ya ce abin damuwa ne. Labaran na zuwa muku ne a nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya ta G7 da ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙasashe uku suna shirin neman taimakon China da ta dakatar da Koriya ta Arewa da ke karya takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar amfani da ruwan China, a cewar wata wasiƙar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gano a jiya Juma'a. Muna da damuwa game da ci gaba da kasancewar jiragen ruwan dakon mai da yawa waɗanda ke amfani da yankin ruwanku na Sansha Bay a matsayin mafaka don shirya kasuwanci na man fetur da aka haramta wa Koriya ta Arewa, in ji wasikar da za a aika wa jakadan China a Majalisar Ɗinkin Duniya Zhang Jun. Wasikar, wacce mambobin G7 suka sanya wa hannu da suka hada da Amurka da Canada da Faransa da Jamus da Italiya da Japan da Birtaniya da Australia da New Zealand da Koriya ta Kudu da kuma Tarayyar Turai, za ta ba da hotunan tauraron dan Adam wanda yake nuna ƙararra cewa waɗannan ayyukan na ci gaba da faruwa a cikin yankin ruwan China a cikin shekarar 2022 kuma sun ci gaba a cikin shekarar 2023. Tun a shekarar 2006 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora takunkumi akan Koriya ta Arewa saboda shirye-shiryenta na makamai masu linzami da na nukiliya, wanda ya ƙayyade adadin kayan man fetur da za ta fitar da kuma ɗanyen man fetur da za ta tace a duk shekara da aka ɗora mata a shekarar 2017. A hali da ake ci kuma, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama zuwa tekun da ke yammacin zirin Koriya, in ji rundunar Koriya ta Kudu a yau Asabar. Wannan dai zai kasance sabon makami mai linzami da Koriya ta Arewa ta harba tun bayan da ta harba makamai masu linzami guda biyu a ranar Laraba, yayin da Pyongyang da Washington ke kara nuna ƙarfin soja a fafatawa a kan shirin kera makaman nukuliya da makami mai linzami na ƙasar.
Biyo bayan gobara da ta tashi a tashar jiragen ruwa a da tashoshi kenan namba na 7 da 8 a tashar Tin Can da ke Lagos a kudancin tarayyar Najeriya. Kuma wannan al'amari ya janyo cikas na kusan sa'o'i bayan da gobara ta tashi a wani jirgin ruwa mai suna Algeciras Express wanda aka loda wa kwantenoni. Rahotanni na nuni cewa ɗaya daga cikin injinonin da ake amfani da shi ne wajen loda kwantena a saman jirgi ya kama da wuta a lokacin da ake aje kwantena daga cikin wannan jirgi, wanda ya kai ga jirgin da kuma sauran kwantinoni. Sai dai kuma jami'an kwana-kwana sun samu nasarar kashe wannan gobara, duk da cewa an samu jinkiri ko kuma dakatar da ayyuka na tsawon lokaci.
Majalisar Tsarin Mulkin Ƙasar Mali a jiya Juma'a ta amince da gagarumar nasara da aka samu na amincewa da kashi 96.91 cikin ɗari na ƙuri'u da aka kaɗa a zaɓen raba gardama na aiwatar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, a maimakon yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima kamar yadda aka ji da farko, wanda ya nuna goyon bayan sojoji da ke kan karagar mulki tun daga shekara ta 2020 a ƙasar da ke fuskantar hare-haren masu ikirarin jihadi. Bisa al'ada dai ba a samu fitowar jama'a a Mali ba bayan wannan zaɓe da aka gudanar ranar 18 ga watan Yuni, wanda ya samu cikas a yawancin yankuna na tsakiya da kuma arewacin ƙasar, ko dai saboda fargabar hare-haren 'yan jihadi ko kuma rashin jituwar siyasa. Zaɓen da ya fuskanci matsaloli da kuma kwarakwarai a cewar masu sa ido da masu adawa da wannan tsari. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a wasu ƙauyuka biyu yankin Tilaberi a jamhuriyar Nijar, inda suka kashe mutane 12 da yake aiki a gonakansu. Wani jami'in ƙaramar hukumar a gundumar Anzuru ya tabbatar da mutuwar waɗannan mutane, inda ya ƙarasa da cewa dukkan waɗanda aka kashe maza ne, kuma suna ƙauyukan Duku Sarau da Duku Makani waɗanda ke da nisan kilomita 1 tsakanin su. Gwamnatin Birtaniya ta saka takunkumi kan mutane 13 da ƙungiyoyi a jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Mali da Sudan masu alaƙa da ƙungiyar Wagner ta Rasha. Wannan kuma ya haɗa da wanda ke magana da sunan wannan ƙungiya, wato Yevgeny Prigozhin. A cewar gwamnatin Birtaniya, an saka jami'in Wagner ne a cikin jerin sunayen waɗanda ake zargi da azartarwa, kashe-kashe a Mali da Afirka Tsakiya da kuma barazana ga zaman lafiyar ƙasar Sudan. Gwamnatin Gambia ta sanar a jiya Juma'a cewa maganin tari guda huɗu ko kuma magungunan tari guda huɗu da aka shigo da su daga Indiya ne suka yi sanadiyar mutuwar akalla yara 70 sakamakon ciwon koda a bara. Ministan lafiya na ƙasar Dr. Ahmadu Lamin Samati ya shaida wa taron manema labarai cewa an samu gazawa wajen tabbatar da ingancin magungunan da aka shigo da su, inda ya soki tsarin da kuma kalubalantar aikin da ya shafi ɓangaren rajistar kayayyaki, musamman ma magunguna, daga hukumar kula da lafiya ta ƙasar, wato MCA. Yayin da ya rage mako guda a buɗe wasar ko kuma gasar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci da aka sani da Francophonie kenan, ma'aikata a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na iya ƙoƙarin ta wajen kammala aiki gabanin wannan gasa. Kimanin 'yan wasa 3,000 ne daga ƙasashe kusan 30 ke shirin isa babban birnin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a cikin 'yan kwanakin nan. Sai dai masu zane-zane, masu fasaha da sauran ma'aikata na ci gaba da yin gaggawar shirya wuraren, kuma wasu mahalarta taron sun fice saboda damuwa da kayan aiki da kuma tsaro. Duk da haka dai an fara atisayen bikin a filin wasa na Stade des Martyrs. An zaɓi Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ne a shekara ta 2019 a matsayin mai masaukin baki na wasannin na Francophonie na tara, taron da ake gudanarwa duk shekarar huɗu wanda ya haɗa dukkanin wasanni da al'adu. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙaci makarabban gwamnatinsa su ɗauki darasi kan mummunar zanga-zanga da ta faru a ƙasar bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa matashi Nahel. Da yake yi wa sabuwar majalisar zartarwa da yi wa kwaskwarima a jiya Juma'a jawabi, Emmanuel Macron ya ce wannan zanga-zanga ta nuna irin ɓarnar da mutane za su iya yi idan suka fusata da kuma irin rashin haɗin kan da ake da shi a Faransa. Macron ya ce tarzomar da ta biyo bayan kisan matashin ta nuna buƙatar da ke akwai na tilasta girmamawa da kuma mutunta juna tsakanin fararen hula da jami'an tsaro. Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami a cikin teku a yau Asabar tsakanin yankin Koriya da China. An harba makamin ne a yau Asabar da misalin ƙarfe 4 na safe agogon ƙasar, a daidai lokacin da ƙungiyoyi ko kuma in ce ƙungiyar ƙasashen G7 da ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙasashe uku ke kira ga China da ta
Maganar da kenan ita ce farfesoshi, wato shehunan malamai ɓangaren harshe da adabi da al'adu, sun magana, irin misali irin su Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo. Su ne cewa akwai bambanci tabbas tsakanin karin magana da salon magana, ko muhimmin abu da ke bambanta su shine shi karin magana kusa yana da ɓangare guda biyu ne. Akwai ɓangare na farko, yawanci akwai ɓangare na farko, akwai ɓangare na biyu. Shi ko salon magana kusan kakkarya magana ake, harshe da makamantansu. Misali na karin magana shine mai da yake cewa tana da ɓangare guda biyu ko kuma yana da ɓangare guda biyu. Akan ce misali gobarar titi gaba ta kai ni. Wani lokaci a karin maganan akan faɗi na farkon ba tare da Ƙarasa na biyun ba. Wani lokaci kuma ana faɗin ɓangaren na farkon, za a ga an wansa na biyun. Sannan magana kuwa kamar ke cewa kakkarya magana ne ko kuma harshe da makamantansu, shine kaban zaurance. Abin da ke fi zaurance a nan shine misali mata su suka fi sake magana tsakanin su. Mu ma lokacin muna yara na san mun kan yi irin wannan da makamantansu. Misali zani sai mu ce niza, ko ruwa sai mu ce waru. Ko ga ma misali mai sauƙi na salon magana irin kaban ɗaya yaɗa biyu yubi uku. Ke buƙata ana iya fassara, ana iya karasa magana. Na kuma kawo magana gobarar titi, gaba ta kai ni, ko kuma matan na tuba. In ga dama ce ba ta rasa mijin aure, in ga dama ce an ga dama a shiru, a can matan na tuba mutum ya san me za a karasa cewa ba ta rasa mijin aure da dai iri iren wannan. Ko kuma a ce da haka muka fara mai kyasfi ya ga milimuwa kuturta da makamantansu. Za a ce kawai da haka muka fara sai a shiru. In ga dama a karasa a ce da haka muka fara. Su haka wannan shine muhimmin bambanci. Muhimmin bambancin can magana ce mai ɓangare biyu, shi karin magana kenan. Sannan magana kuma juya magana ake, kakkare harshen ake ta yadda za a ɓadda bami, a ɓadda wanda bai san magana ba da dai makamantansu.
To daga ƙarshe Dakta, wace dangantaka ce ke tsakanin karin magana da habaici da zambo da kuma kirari?
Shi habaici kan yi kama da karin magana amma sun bambanta a siga. Zamba kuma kusan makaɗa suke, misali ɗan ƙauye kan ce ga wani ɗan sarki da waye ya sha hoda kaman delu, kaga wannan zamba ne. Kirari kuma da baki ake, kirari ne kawai a zo na ma mutum kirari da makamantansu, shi ba kiɗa. Zambo akwai kiɗa, kirari ba kiɗa, za a zo ana yi ko ƴan tauye mutum yana ma kanshi kirari ko wanda ya zo na ma kanshi ko wani ya zo na maka da makamantansu. Amma zambo shi kusan kaman karin magana yake amma akwai bambanci kamar yadda na ce, amma tabbas kirari ba kiɗa, zambo makaɗa ke yin shi.
Da zance aka gane mai kalaman Hausa. A zance da daban kawanta yayi rassa da harshe kibiya ta so take yin nisa.
Da zance aka gane mai kalaman Hausa.
To a gaida Husaini Danko da wannan waƙa mai taken Kalaman Hausa. Sai mu je ga tambayar da ta fito daga Goni Ibrahim Mai Sandari, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Ya ce menene aikin mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, musamman ma a Najeriya bayan ga ministan tsaro da sauran manyan hafsoshin tsaro? Wa ya fi dacewa ya riƙe wannan mukamin, soja ko ɗan sanda? To akan wannan tambayar ga tattaunawar mu da Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya.
Wato, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro shi yake duba kamar wato mai gadi ne na ƙofar gidan da ake ɗinke da dukkanin waɗansu mukamai na zaɓe na abin da ya shafi tsaro. Wato kamar shi al'amuran ma'aikatar tsaro da sauran hukumomin tsaro gabaki ɗaya da dukkanin wasu abubuwa da suka shafi tsaro dunkuli gaba ɗayansu na abin da ya shafi bayanan sirri, da akwai kuma waɗansu abubuwa waɗanda wato suka shafi fuskar tsaro ɗin na cikin gida da kuma al'amuran da ya shafi kan iyaka da mu'amala da ƙasashen waje, dukkaninsu suna ƙarƙashin wato shi mai ba shugaban ƙasa shawara. So dukkanin waɗannan hafsoshi da ka faɗa da minista da wane ne, duk abin da ya shafi tsaro yana ƙarƙashin kulawa shi ne. In ka tattara harkar tsaro gabaki ɗaya ka sanya ta a cikin gida ka zo ƙofa, to wanda yake kula da wannan ƙofar da kewaye da abin da ya shafi nishaɗi da jin daɗi da sauran al'amura gabaki ɗayansu duka suna ƙarƙashin shi mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro ɗin ne.
To menene ra'ayin masana tsaro akan takaddamar da ake a Najeriya akan ko jami'in soji ne ya fi dacewa ya riƙe wannan mukami? Wa ya fi dacewa ya riƙe mukamin?
Rukon wannan mukami na mai ba shugaban ƙasa shawara ba wai na ma'aikacin soja ko tsohon ma'aikacin soja ne kawai ba. Dukkanin wanda yake da kwarewa da gogewa, hatta malamin jami'a wanda ya goge a cikin harkar tsaro, da masana wanda suka gogu suka san abin da ake nufi da tsarin tsaro da harkar tsaro, suna iya zama wato ginshiki ko makadaji ko kuma jagorori da za su zama masu ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro. Saboda babban abin da ake nema shine abubuwa ne guda biyar. Abu na farko, masanin doka da tsari da ka'ida da bincike da bayanan sirri da.
Da kuma mu'amala ta me ake nufi da ayyuka na wannan ofis, wanda waɗansu abubuwa ba zan iya bayyana su ta kafafen yaɗa labarai ba saboda shi kanshi ofishin yana buƙatar wata kariya daga mu masana. Sannan abu na biyu, tsohon jami'in tsaro kowanne ne in ka ɗauka, wato Alhaji Sama'ila Gwarzo, wanda tsohon ma'aikacin ɗan sanda ne, ya taɓa riƙe wannan gurin, kuma ana iya cewa har ya zuwa gobe ba a samu wato tamkar shi wanda ya yi ƙwari ya yi waɗansu abubuwa na fice na musamman a shigen irin shi ba. A can baya an samu waɗansu waɗanda ba jami'an tsaro ba na uku, wato waɗanda suka riƙe gurin kuma suka bayar da gudunmuwa da nasara da abin da ya kamata dangane da ayyuka na wannan ofishi. Idan muka sake dubawa can baya, akwai ma'aikatan hukumar da ta shafi wato al'amuran tsaro mai kula da abin da ya shafi ƙasashen waje ta fuskar tsaro ta rayuwa ta da gobe, wanda ake cewa wato National Intelligence Agency, su ma sun taka rawa matuƙa. Sannan abu na biyar shine ba wai bindiga ne ake harbawa a gurin ko kuma wato wasu al'amura wanda sojoji ne kawai suke iya yin shi ba. Wannan kankan ba ce da rawar kai da kuma wato faɗin rai na babu gaira babu dalili ga duk wanda yake tunanin cewar soja ne kawai zai iya riƙe wannan guri. Ina mai tabbatar maka da cewar ko ni Dr. Yahuza Getso ka ɗauka ka bawa wannan ofishi, in Allah ya da zan gudanar da shi yadda ya kamata, kuma za a samu abin da ake so. Wanda kuma ni ban taɓa aikin soja ba, illa kawai na samu ƙwarewa ne da gogewa ta ilimi ta hanyar kwasa-kwasai da halatta waɗanda suka shafi alaƙa da wato horo daga ƙasashen Amerika da kuma ƙasashen Isra'ila da Bulgaria da kuma sauran waɗansu ƙasashe waɗanda na horo na gugu. To akwai ire-iren na da kuma da ke cikin jami'o'i waɗanda suka san menene tsaron kuma suna horar da sojojin akan waɗansu al'amura na mulki da sauran makamantansu. Saboda haka kuskure ne tunanin cewar soja ne kawai zai iya riƙe wannan guri.
Madalla, waƙar marigayi Ɗan Maraya Jos. Shirin tambaya da amsa ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Aiko da tambaya ta adireshinmu na imel a rfihausatambyoyi@gmail.com. Sai mun ji ka. Shirin zai ɗora da wannan tambayar da ke cewa suwaye dakarun sojin Wagner? Daga ina suka fito? Menene aikin su a ƙasar Rasha? Ta fito ne daga Rabi'u Nuhu na Bukka, ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsinan Najeriya. Sai Nuruddin Bashir Namar daga ƙaramar hukumar Gombi, jihar Adamawa. To a game da wannan tambayar kam na gayyaci abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal, kuma ya fara bayani ne kamar haka.
To ba za a iya zancen mayaƙan Wagner ba, dole sai an yi zancen Wagner ɗin da kanta. Wagner kamar kamfani na sojan haya, abinda da turanci ake kira suna mercenaries ko kuma mercenary da Faransanci. Wato kamar kamfani ne sojoji ƙwararri da suke da horo cikakke, amma mai kamfani mai zaman kansa. Idan ana buƙatar a yi wani aiki, za a neme su a wata kwangila ta aiki ta samar da tsaro. To a dokokin ƙasar Rasha, har zuwa yau dokokin Rasha sun hana kafa irin wannan kamfani. To amma duk da cewa a doka haka ne, babu an haramta kafa kamfani na sojan haya. Sai aka wayi gari a shekarar 2014 da amincewar gwamnatin Rasha, musamman shugaba Vladimir Putin, aka kafa wannan kamfani ƙarƙashin jagorancin mutane biyu. Ɗayan tsohon soja ne kuma attajiri, saboda ana kira da suna Dimitri Utkin, da kuma shi wannan Prigozhin da ake zance a yau. Su ne shugabannin kamfanin, kamar su suka yi wa kamfanin rajista kuma aka ba su dama. Amma da sahalewa da kuma yarda ta gwamnatin ƙasar Rasha. Kamfanin yana da damar yi ma'aikata kenan, sojoji masu cikakken horo su yi masa aiki. Idan ana buƙatar sojoji 500 ko 1000 ya ba da su, ko a cikin gida ko a ƙetare. Saboda haka idan kana buƙatar wata tambaya nan, Sai mu ɗora game da ina suke ayyukansu.
Eh, to kamar yaya ma suke ɗaukar sojoji kenan mayaka?
To ya kamata a sani cewa dai kayan aikin su kamar manyan tankokin yaƙi da makaman da suke amfani da su suna samun su ne a hukumance daga gwamnatin ƙasar Rasha. Ma'ana daga rundunar sojan ƙasar Rasha ake samun waɗannan makamai, ba wai ana mallaka su ta bayan fage ba ko kuma kamfanin ya sayo kansa. Duk wani makami da ka gani a hannun soja ko kuma dakaye na kamfanin Wagner, da yardar ma'aikatar tsaro da kuma gwamnatin Rasha aka ba da waɗannan makamai. Saboda haka da kuma ƙara cikakken horo domin su fahimci inda ake buƙatar su yi daga, saboda a yanayin da ake tura su za ga cewa wurare ne masu hatsari. Saboda haka suna buƙatar cikakken horo ta yadda ake faɗa da waɗanda suke sama ko a ƙasa ko a tudu ko a ruwa. Wannan yasa za a ga cewa a cikin Rashan inda aka fara ganin su shine lokacin yaƙin Chechnya karo na biyu. To amma a lokacin ba a kiransu da suna Wagner, amma waɗannan mutanen musamman shi ne farkon Dimitri Utkin, shi ne jagora kuma yana cikin manyan kwamandodin sojan ƙasar Rasha, don yana da da mukami na kanar da ya jagoranci runduna da ta yi yaƙi a yankin Chechnya. To ana kammala wannan yaƙin kawai sai aka tabbatar da su suka ci gaba da ayyukansu.
To kamar yadda masu tambaya ke nema, suna so wace irin rawa suka taka a yaƙin Rasha da Ukraine?
Wato kafin a gaida yaƙin Rasha ya kamata a sani cewa sun jima suna ayyukansu. A lokacin da Rasha ta yi ƙoƙarin ƙwace yankin Donbass, yanki na farko da ta ƙwace daga hannun Ukraine, kafin a ƙwace shi sannan kuma a kada ƙuri'ar cewa yankunan sun balle sun haɗe da ƙasar Rasha. Kusan waɗannan ayyukan gaba ɗayansu ma mafi yawansu su sojan Wagner da 'yan aware na yankin Donbass, wato Rashawa waɗanda da ke cikin ƙasar Ukraine amma suke fatan ɓallewa daga Ukraine su koma Rasha. To Wagner ɗin ta taimaka musu da wani ayyukan da aka yi kafin sojojin gwamnati cikakkun sojojin su zo su yi wa sauran aiki. Saboda haka kaga sun yi aiki a wurin. Idan kai je ƙasashe irin su Libya, lokacin da rikicin Libya, ƙasar Libya ta ɗaiɗaice, kowa ya zo ɗibi rabonsa wata ɓangaren tsaro ga Ukraine, ga Turkiya, ga ƙasashen yamma, ga Rasha, ga Masar. To Rasha ta yi amfani da sojin Wagner a ƙasar Libya. Idan ka je Syria, yaƙin da aka yi na Syria irin wanda ya tsananta musamman irin su Aleppo da sauransu, mafi yawan aikacen da aka yi ta ƙasa sojan Wagner suka yi waɗannan ayyuka. Kafin ka zo Afirka baƙar fata suka zo a hukumance aka kawo su a ƙasar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, yau kusan shekaru 5 ma suna ƙasar, kafin daga bisani yau shekara 1.5 zuwa shekaru 2 suka iso a Mali.
To kamar wa'annan masu tambaya, watan kusan a ce sun san ma sun san da wani batun sojin hayar Wagner ne saboda boran da suka yi kwanan nan. Eh, to kaga an yi bayani kuma sun samu karuwa, to suke neman su san menene ma ya haddasa bore da waɗannan sojojin.
To idan aka bi abin da ya bayyana a zahiri, sai a ce tsawon watanni 3, 4, 5 duk wanda ke bin diddigin abin da ke faruwa a yaƙin da ake a Rasha da Ukraine, mutane sun sha ganin shi Evgeny Prigozhin yana fitowa a cikin makabarta, sai ga nuna kabarbura wajen 200 500, sai ce duk dakarun shi ne da aka kashe. Ko ya ce ga su an killace su ba su da kayan aiki. Kar ka manta na ce suna aiki ne da sahalewar gwamnatin ƙasar Rasha. Kuma ba su da damar sayan makamai a kasuwa ko a kamfani sai da yardar gwamnatin Rasha. To sai ce irin makaman da suke amfani da su a wannan wurin da kuma hatsarin da ke tattare da wannan yaƙin iyaka da Ukraine, makaman sun yi kaɗan. Ya faɗi wannan so ɗaya, so biyu, so uku. Kare da karo sai canza kalami, yake cewa ba wai Putin ne baya son ya ci gaba da aiki ba, akwai mai musu zagon ƙasa. Waye wannan? Shine ministan tsaron Rasha. Shine ya hana shi makamai saboda ci gaba da aikinsa. Ana kashe mai dakaru kuma ana ƙara jefa su cikin rayukansu cikin haɗari. To ta haka abin ya fara. Sannan a hankali da har abin sai aka waye gari kawai nan sai ya ce ai shi zai ma afkawa Moscow ya kawo ƙarshen waɗanda kika yi musu zagon ƙasa. Kaga bai ce Putin ba, amma idan ya ce zai je Moscow ya kawo ƙarshen masu zagon ƙasa, ma'ana ministan tsaro da sauran manyan kwamandodin sojin ƙasar Rasha, idan ya kawo ƙarshen su kuwa ai ba zancen Putin To abin da yasa aka ƙara sanin sa kenan wannan boren da ya yi.
shi kenan.
To amma sai aka samu sulhu saboda akwai makociyar ƙasa Belarus da yake tana da nata muradu a cikin wannan tafiya ta rikicin da ake tsakanin Ukraine da Rasha, ta shiga tsakanin ta kwantar da hankula, ta ce shi Prigozhin zai tashi ya koma, zai bar ƙasar Rasha, ya kawo ƙarshen borensa, zai koma ƙasar Belarus. To duk da cewa daga baya bayan nan kuma an ce har yanzu yana ci gaba da kasancewa a Rashin, bai tafi ba.
Eh, ƙwarai. To an ce akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin Prigozhin da shi shugaba Wace irin alaƙa?
Tabbas akwai, tabbas. Alaƙar shi Evgeny Prigozhin ɗan kasuwa ne hamshaƙi, sannan kuma yana da ƙwarewa aikin soja. Kasan duk mafi yawan ƙasashe irin waɗannan za ka ga cewa aikin soja kamar dole ne. Dan kaga mutum yana tuƙa jirgin sama ko yana kasuwa a cikin shago ko aikin soja. To tun da kana da ƙwarewa aikin soja kuma kana da dubara ta kafa kamfani, kana ka kafa kamfanin sai da kayan cajin waya.
Kamfanin sai da tayoyi. To shi sai kafa shi da wannan sojan suka haɗa gwiwa suka haɗa kafa kamfanin sojan haya. Amma ana ganin cewa kamar suna yin aikin ne da sunan Putin, shi ma kamar wasu na zargi yana da hannayen jari a cikin kamfanin.
A wannan Na'am.
Tunda biya ake yi, ba kyauta bane. Kwai, saboda miliyoyin kuɗaɗe ake biya.
Sosai.
Akwai kuɗin fansho, akwai kuɗin haya.